Martanin China da matsayarta akan Iran ya baiwa duniya mamaki ƙwarai da gaske. Rahotannin da suka fi jan hankalin duniya a shekara ta 2026 shine dangane da abin da ke faruwa a Iran da Gabas ta Tsakiya da kuma sassa daban-daban na cikin duniya, amma na Iran ya fi zafi sakamakon gagarumin al'amarin da yake shirin tunkaran ƙasar. Ma'aikatan harkokin wajen China ta ce ba za ta zauna ta jira lokaci ba har in ta ga ana ci gaba da tauye haƙƙoƙin Iran. Wannan gagarumin al'amari ne da duk mai goyon bayansa to ya kasance ba mai son gaskiya ba. Duk abin da gwamnatin Iran take buƙata, kama da fanni na ɓangaren kuɗi, fasaha, leƙen asiri ko ɓangaren soji, China shirye take da ta samar mata da shi. Wannan sanarwa da China ta fitar yana nuna cewa China ta ɗauki matsaya mai ƙarfi wajen goyon baya ga Iran, musamman lokacin da ƙasar ke fuskantar matsaloli na cikin gida da kuma barazana ga kutse ga ƙasashen waje ko kuma wasu ƙungiyoyi masu tada zaune tsaye, musamman daidai lokacin da ake ƙara tada tarzoma ta ɓangaren zanga-zanga. China ta bayyana cewa ba za ta zauna ta bari ta jira wani lokaci ya ƙure mata ba. Lallai dole ta jaddada aniyanta da kuma ƙarfafa Iran, kuma tana shirye da ba da dukkan wani agaji ko wani taimako ko na kuɗi ko ɓangaren fasaha, leƙen asiri ko ɓangaren soji ga gwamnatin Iran. Wannan mataki da China ta ɗauka yana nuna ma'anoni da dama. Ta ba da dama ta ɓangaren siyasa da diflomasiyya. China tana nuna goyon baya ga Iran a matsayinta na abokiyar hulɗa mai ƙarfi wanda ke ƙarfafa matsayinta a Gabas ta Tsakiya. Barazana ga tsoma bakin ƙasashen waje da China ta yi kira a kai. Hakan ta tabbatar da aniyanta kuma ta yi sanarwa, kuma sanarwar tana nuni da cewa ƙasashen waje kowane yunƙuri suka yi yunƙurin yi domin kutsawa Iran, to tana matsayinta na mai nuna adawa da faruwar haka. Za ta sa jiki, kuɗi da kuma ɓangarorin fasaha domin tabbatar da daƙile haka. Ƙarfin tattalin arziki da soji. China ta bayyana cewa ba wai magana ne kawai ba, har ma da tanadi na kayan aiki da kuɗi, fasaha wanda zai iya canza yanayin siyasa da tsaro na yankin baki ɗaya. Ga gwamnatin Iran kuma, wannan sanarwa tana nuna cewa tana da babban abokiyar kariya, wato ƙoƙarin kare muradun Iran ɗin ita ce China, wanda zai iya rage mata tasiri ga masu zanga-zanga ko masu adawa da gwamnatinta. A taƙaice dai, wannan sanarwa wata hanya ce mai nuna ƙarfi cewa ta ɓangaren siyasa ko soji, tare da gargaɗi ga duk kowane ƙasa da zai yi ƙoƙarin tsoma baki a cikin harkokin Iran, to China ba za ta zira ido ga haka ba, yayin da Iran ke maraba da wannan ƙuduri da kuma goyon baya da ƙasar China ta fito fili ta bayyana a duniya baki ɗaya. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Ya kuke ganin wannan goyon baya da ƙasar China ta baiwa Iran? Shin kuna ga magana ne kawai ko kuma aiki ne a aikace, yayin da ƙasar China ta ce kawai tana jira ne ta ji martani daga Iran? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.